Mutane na barka da fatan kuna lafiya. Bidiyon da za ku saurara a yau bidiyo ne wanda yana da matuƙar mahimmanci sosai. Bidiyo ne wanda a cikin shi za ku gane abubuwa da yawa, musamman manufofin tashoshin yaɗa labarai na ƙasashen waje, musamman ma ƙasar France, da kuma ta'addancin da ake yi a cikin ƙasashenmu da dai sauran ƙananan abubuwa dai. Sabida haka ya kasance na farko kun danna j'aime akan wannan bidiyo, ku kasance kuma kuna bibiya ta, sannan ku yaɗa ma 'yan uwa wannan bidiyo, saboda muna so ne mutane gabaki ɗaya su gane abin da ake ciki. Na farko, tashar yaɗa labari ta ƙasar France wadda ake kira France 24 ta saki wani labari, ko in ce wani rahoto, inda a ciki akwai wani ɗan jaridar ta wanda ake kira Wassim Nasr, ina tunanin wasu daga cikin ku sun san shi, inda yake fashin baki akan irin ta'addancin da aka samu a watannin da suka gabata. A cikin rahoton da ya bayar, ya fara nuna wani carte, inda a cikin wannan carte ana samun ƙasashenmu ne, ƙasashen AES, Mali, Burkina da kuma Niger. A cikin wannan carte ya nuna irin nau'in mutanen ta'addancin da ake samu, ko in ce nau'in group na ta'addanci wanda ake samu a ko'ina. Avec precision ya tabbata, ko in ce ya nuna cewa a wurare kaza ga irin 'yan ta'addan da ake samu. Saboda 'yan ta'adda ma sun kasu ne zuwa kashi-kashi, akwai waɗanda ake kira da wannan suna, akwai waɗanda ake kira da wancan suna. To a cikin wannan carte gashi nan kuna gani a halin yanzu, carte ne wanda an yi shi an tantance a duk wuraren da ake samun 'yan ta'adda da kuma kalolinsu duk gabaki ɗaya a cikin wannan carte. Tambayar da za mu yi a nan ita ce, shin ta kaka ne aka yi suka san duk waɗannan bayanai? Ta kaka ne mutum abin da ba kai ba ne ka aza shi har ka san a duk inda ake samun shi, har ka iya gane nau'in shi da dai sauran abubuwa dai, musamman ma ya kasance a waɗannan ƙasashe guda uku? Ku dubi irin yadda suke da girma. Ta kaka ne mutane za su iya gane cewa wurare kaza ga irin 'yan ta'addan da ake samu, wurare kaza ga irin 'yan ta'addan da ake samu, sannan su yi duk wannan su tsara shi, sannan su ce wai ba su ba ne ke bayan wannan ta'addanci? Can gaba zai kasance ne na taƙaice muku labarin, ba zan kawo muku shi gabaki ɗaya ba. Can gaba sai ya saka bidiyon wani chef na terrorist, inda shi kuma yana karanta wani abu ne da aka bashi ya karanta. Tabbas a cikin bidiyon an nuno shi ne yana dubin ƙasa, yana karanta abin da aka rubuta mishi cewa ya karanta, amma ba wai maganar shi bace. Inda a ciki yake nuna cewa ƙasashenmu suna azama ƙasashen waje laifi ta hanyar cewa su ne ke bayan ta'addanci, su ne ke tallafa mishi, alhali kuma sojojinsu ne ya kasance incompetent, ma'ana ba su da ƙwarewa. Sojojinsu ne waɗanda sun kasance sun kasa shawo kan wannan ta'addanci. Yana nuna cewa sojojinmu ne suka kasa, ba wai wasu ƙasashe ba ne ke tallafa ma wannan ta'addancin. Sannan wannan chef na terrorist ya ce makaman da suke samu suna samun su ne ta hanyar dépôt militaire waɗanda sojojinmu suka bari. Misali, idan suka kai wani attack, to dépôt militaire akwai inda ake samun sojojinmu suna ajiye bindigoginsu ne da wasu kayan aiki. To ya ce ta nan ne kawai suke samun kayan aikinsu. Kowa ya san da cewa ba gaskiya ba ne, tunda abin da yake karantawa duba ne yake yana karanta shi, a rubuta mishi ne a takarda yana duba yana karantawa. Kenan sai da aka tsara mishi shine domin ya faɗi abin da ake so ya faɗi. Gabaki ɗayan mu mun san da cewa ba gaskiya ba ne. To sai shi kuma Wassim Nasr shi ma yana ƙoƙarin nuna cewa ta'addancin nan ana wai azama wasu ƙasashen waje, musamman France, inda yake nuna cewa ta'addancin daga laifin shugabanninmu ne ko kuma laifin sojojinmu waɗanda ba su da ƙwarewa cikin aikin da suke yi. Tashar France 24 ita ce ta saki wannan labarin. Na taƙaice muku shine, ban kawo muku shi baki ɗaya ba, sannan ban sake muku wasu bidiyon da suka sake ba cikin tashar su, saboda idan na aza su a nan zai iya kasancewa matsala. To abin da nake so mu gane a nan shine, ƙasar France babu wadda ba mu yi ba akan cewa su rabu da mu, kuma suka nuna cewa sun rabu da mu. Amma a duk lokacin da wani mummunan abu ya faru, su ne gaba-gaba domin su yi magana akan shi. A kowane lokaci suna ƙoƙari ne su nuna ma duniya cewa ƙasashenmu ta'addanci ƙaruwa ne kawai yake ci gaba da yi, ba a samu sauƙi ko kaɗan ba. Idan aka ce maka yau an kai hari Kafin a yi minti guda, minti biyu, sun riga da sun wallafa labarin, sun wallafa inda aka kai wannan harin, sun wallafa mutum nawa aka kashe, sun wallafa mutum nawa aka shi musu da dai sauran abubuwa dai. Kace suna nan ne aka yi wannan abin ko kuma su ne suka tsara shi. To amma idan wani ci gaba ne ya zo, idan an gyara wata matsala ne, idan an kashe 'yan ta'adda ne ko wani abu can na ci gaba, ba za su fito su yi magana ba. Sai idan ya kasance wani mummunan abu ne ya faru tukunna suke magana. Abin da suke ƙoƙarin yi shine suna aiki ne da abin da ake kira Guerre Media, yaƙin kafafen sadarwa. Suna amfani ne da wata hanya domin yaƙar mu. Suna amfani ne da wata hanya domin raunana tunanin mutanen ƙasar mu. Tabbas ne wani idan ya ji irin waɗannan labarai, ya ji cewa ta'addanci ƙaruwa kawai yake yi a cikin ƙasashenmu, wannan zai sare mishi ƙarfin gwiwa ne, zai sa ni ya fara tunanin cewa a cikin ƙasashenmu ta'addanci ƙaruwa kawai yake ci gaba da yi, babu ci gaba ko kaɗan. Alhali kuma wannan ba gaskiya ba ne. Saboda haka shine muke kira ga dukkan 'yan ƙasa da ma sauran da ke kishin ƙasanmu da cewa su daina aiki da abin da kafafen yaɗa labarai na ƙasashen waje ke wallafawa, musamman ƙasar France. Saboda duk abin da suke yi yaƙi ne na labarai kawai. Suna ƙoƙari ne su yaƙe mu ta hanyar labarai, suna yaɗa abubuwan da suka san da cewa za su iya tayar da hankalin jama'a ne, abubuwan da za su iya sawar ɗan ƙasa ya yi tunanin cewa ƙasar shi babu wani ci gaba illa ta'addanci kawai da ke ci gaba da yaɗuwa a kowane lokaci. Shi ne yasa daga cikin ƙoƙarin da mu muke yi ta ɓangaren mu shine a duk lokacin da suka wallafa wani rahoto ko suka saki wani labari wanda mun san da cewa ba gaskiya ba ne, wanda suna ƙoƙarin tada hankalin 'yan ƙasa ne, to mu kuma za mu yi ƙoƙari ne domin mu nuna mutane gaskiya, mu nuna musu cewa ga manufarsu, abin da suke so su cimma shine su tayar da hankalin 'yan ƙasa ta yadda mutane za su ɗauka cewa ƙasarsu ba komai ba ce. Saboda haka muke kira da cewa ku daina aiki da abin da suke saki face kun tantance. Labarin da kawai za ku yi aiki da shi shine wanda sai idan mun tantance shi ne sannan mu sake muku shi, ko labarin da yake fitowa daga tashoshin yaɗa labarai na gida na ƙasar Nijar kenan. Kada ku manta ku danna ma wannan bidiyo j'aime, ku yaɗa shi, sannan ya kasance kuna bibiya ta, sannan ku yi hattara da sauraren tashoshin yaɗa labarai na ƙasashen waje, musamman ma ƙasar France. Sun ce sun rabu da mu, amma kuma har yanzu suna nan, mun hana su ƙiftawa ko kaɗan. Sun ce sun rabu da mu, alhali yanzu ana nuna cewa suna ƙoƙarin su dawo da mu ne, amma mun ƙiya. Rabuwarsu da mu bata kawo musu alheri ko kaɗan ba. An fara nuna cewa sun fara samun koma baya, abin da suka ɗauka wanda ake kira debt, ta yamma zan kira shi da Hausa bashi, bashin su yana ci gaba ne da ninkuwa a kowane lokaci, saboda garaɓasar da suke samu a cikin ƙasashenmu yanzu ba su samun irin ta. A farko suna cin banza ne, a farko yadda ka san mutum kana cikin daji ne kai wata tsuntsuwa kana ta amfani da ita kawai, farko haka ne suke da mu. To yanzu duk wannan ya zo ƙarshe, saboda haka ƙoƙarin su yanzu shine su nuna cewa ƙasashenmu ƙasashe ne waɗanda suke baya, ƙasashe ne waɗanda ake samun ta'addanci a cikin su. To da ikon Allah burinsu ba zai taɓa cika ba. Duk wanda ya yi ƙirarin cewa ya rabu da kai, alhali kuma yana nan yana bibiyar abin da kake yi, yana wallafa abin da kake yi wanda ba daidai ba, to bai rabu da kai ba, har yanzu yana nan da kai.